Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. 'Yan Maraɗi na kuka saboda ƙarin kuɗin shaguna da gwamnati ta ce za ta ƙara musu a kan kuɗin da suke biya a baya, kamar yadda a yanzu haka sun fito suna ƙorafi a kan abin da gwamnati take shirin yi musu na ƙara musu kuɗin shaguna, ma'ana za su ƙara biyan kuɗi a kan yadda suke biya a da, kamar yadda a yanzu haka sun yi kira ga shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani a kan ya tausaya musu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Yanzu yanzu 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke zaune a jihar Maraɗi sun fito sun yi ƙorafi a kan gwamnati a kan ƙara musu kuɗi da ta yi a kan shagunan da suke biyan haya suna samun na abinci. Inda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan talakawan sun fito sun yi ƙorafi zuwa ga shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani a kan ya dubi lamarin, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa an tsaurara musu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ya wannan gwamnati mai albarka, a dinga sara ana duba bakin gatari. Kuka ya kawo garinmu mu 'yan jihar Maraɗi. 'Yan kasuwa sun yi kuka, talakawa sun yi kuka, to ina za mu sa kanmu? A ce ƙananan 'yan kasuwa suka fito suna kuka na cewa za a ƙara musu kuɗi jika 5-5 ga duk wani shago. Sanin kanku ne lokacin da aka buɗe wannan kasuwa 2015, 2016, gwamnati ta tsaga ma waɗannan kasuwannin kuɗi, duk shago guda ana biyan sama da jika 70, 40 kaza. 'Yan kasuwa suka ce ba za su shiga ba. A ƙarshe wasu suka yi asarar kayayyakinsu saboda an baje kasuwa tun kusan 2012 ons. Gwamnati aka yi haƙuri haka nan, mutane aka rage ma kasuwa kuɗi kaɗan kaɗan, mutane suka fara shigowa, ba su ma cika ba, wasu ba masu da yawa, ba su da halin shiga, wasu kayan da suke da ma ba su iya biyan waɗannan. Wani a ɗaya rana ba za a yi jikka 5 ba ko jikka 10. A ce gwamnati ya ce duk wata za a biya kaza, kuma za a biya kuɗin fita. Saboda Allah, wanga abin bayi ba ne. Kuma yanzu gwamnati an zo, duk da ba mu san manufar ku ba, ba mu san me za ku aiwatar ba, kun zo yanzu ƙananan 'yan kasuwa kun ce don kuna da kasuwa za a ƙara musu kuɗi. Da wannan sai ku ce kawai ko a fita daga kasuwa, kowa ya kama harkokin gabanya. Wani wallahi a rana guda ba zai yi jikka 5 ba, tsakanina da Allah. Sanin kanku ne ko mun san halin da ake ciki yanzu. Maimakon a tallafa ma 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa ko talakawa ko menene, har yanzu babu wani taimako da aka ma 'yan ƙasa ko kuma talakawa na wanda za su jaɗi. Idan muka yi magana sai mutane su zo suna faɗa na cewa adawa ce. Wallahi ba za mu damu da waɗannan maganganun da kuke yi mun ba, ba za mu damu da duk abin da za ku faɗi ba. Akan gaskiyar mu muke, kowane lokaci muna tsayin daka. Yanzu kuka ne ya zo gidan mutuwa. Magana ake ta capital economic Maraɗi, cibiyar kasuwanci a cikin Nijar ita ce Maraɗi. A ce an zo 'yan Maraɗi sun kawo suna kuka da idanuwansu suna faɗa abin da aka yi. Manyan masu kuɗinmu, Alhaji Umar Lawali Gago, su Sani Atiya, su Faruku Bala, ba suke da su, Yahaya Mambur, Sani Gwanda, Bala Ɗan Sani, shin da dai sauransu, ya mi ba za ku iya sa baki ba ne? Haba dan Allah, haba. Ƙananan 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa ya kamata kuma wanga abin, amma 'yan kasuwan ga su suka haɗa muku kuɗi na hito na hito, amma yanzu ku rasa sakayyar za ku musu sai ta wanga. Gaskiya gwamnati a duba wanga lamari, wanga lamarin ya kamata a duba.
'Yan ƙasa ne suka kawo kuka, ya kamata kuma za mu isar musu da saƙo. Idan waɗancan saƙon da suke turawa bai kai ba, mu 'yan social media, mu idan muka tura saƙonmu yana zuwa. Saboda haka za mu nema musu 'yanci, za mu yi adalci, kuma gwamnati, wannan gwamnati mai albarka, muna so ta yi adalci ga wannan lamari. Kar a zo a sa hannu ga wannan takarda na cewa duk kowane shago za a ƙara mai jikka 5. In shagon kana biyar jikka 15, 20, 30, to za a ƙara maka jikka 5 kowane shago. Idan muka yi lissafi, kasuwan nan shagunan su sun hi ɗari kaza. Duk kowane shago idan aka ƙara mai jikka biyar biyar a wata, gwamnati nawa kenan za a haɗa? Gwamnati a duba wannan kuɗin. Mun san mu ba ku ga mu wani amfani za ku yi da su ba, kuma mu mun san za ku iya aiwatar da su ne ta hanya mai kyau, amma gwamnati ya kamata wannan abin da ake yi a tausaya ma talaka, a tausaya ma talaka. Ba mu shi mu gani ba wani lokaci nan da 'yan watanni 5 har yanzu ana abin. Talaka aka ce duk in za ya shiga kar kowace mota sai ya ba dala 20. Inda za ka bar gari sai ka ba dala 20. Aka zo aka haɗa ma gwamnati kuɗi, yanzu kuma an zo kiran layi a waya, gwamnati sai an baya kuɗi. Gwamnati, dan Allah, talakawa ne za su ji daɗin wannan mulki ko menene ya ake ciki? Saboda Allah, rayuwa tana son sauyi. In ka sha wuya ya kamata a ce ka ji daɗi. An sha wuya watanni iya wuya, ko da yake muka sha wayan shekara 12 ana ba mu azaba, balle na ɗan wani lokaci na wata 3. Mu sanya haƙuri da zukatanmu. Saboda haka gwamnati, muna kira a gare ku, don Allah a yi sassauci ga wannan al'amari. Ai ƙasarmu na da arziki, a ɗibo shi a bamu. Haba gwamnati, a tausaya, a duba lamarinmu. Wannan ƙasa dai tamu ce, kuma za mu yi alfahari da ita a kowane lokaci, kuma za mu fito farfaganda abin alkhairi idan ya samu ƙasanmu za mu faɗi. Inda muka ga an musguna ma talakawa, an musguna mu talakawa ne. Saboda haka muna neman abin da za mu ci yau da abin da za mu ci gobe. Wato dole mu fito mu yi farfaganda, saboda mu 'yan kasuwa ne kuma mu masu aikin yi ne. Saboda haka ba za mu so ba a ce an tauye mu mutane haƙƙinsu, mun ja bakin mu mun yi shiru, amma da an yi wani abu mu ne sahun gaba wajen fitowa mu ce ta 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 ta, me faru? Kana ga saboda wanga abin kowa ya ja bakin yayi shiru. To mu 'yan Maraɗi za mu ci gaba da faɗi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda talakawa suka fito suna kira ga gwamnati a kan cewa ta rage wannan kuɗin da ta ce za ta ƙara musu a kan kuɗin biyan hayar da za su ringa yi na shago. Kamar yadda yanzu haka sun fito suna ƙorafi a kai ne sakamakon halin da suke ciki a yanzu haka na rayuwa, ga yadda suke shan wahala wajen neman na abinci, ga shi kuma an ƙara musu kuɗi. Hakan ne sa a yanzu haka suka fito gaba ɗayansu suna ƙorafi a kai, kuma suna kira ga shugaban ƙasa a kan ya tallafa musu a kan wannan hukuncin da aka ce za a yanke musu, duba da irin yadda kuɗin da suke ganin idan an ƙara za su shiga cikin wani hali. Hakan ne sa suka yi kira ga shugaban ƙasa a kan ya dubi lamarin. Muna fatan zai ji wannan saƙon kuma ya duba wannan lamarin na 'yan kasuwa, duk da sun bayyana cewa su ƙananun 'yan kasuwa ne. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu a kan ganin yadda suke ganin cewa ya kamata a rage wa waɗannan 'yan kasuwar kuɗin shaguna ba a ƙara musu ba. Duba da irin yadda idan ka duba za ka ga cewa ƙananun ƙarfi ne da su, haka zalika ƙananun jari ne da su. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.